عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 20 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446 da bakwai hijiriya, wanda ya dace da 11 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Riyadus Salihin a wannan babban masallaci na Jami'ar Bayero, sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya, wanda yan uwa za su iya tuna muna cikin babun fil mubadarati ila alkhairat, babin da ke magana akan gaggauta aikata ayyuka na alkhairai. Za mu tashi hadisi na farko bayan ayoyi da Malam Imamu Nawawi, Allah masa rahama, ya kawo. Ya kawo mana hadisi na farko daga Imamu Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Ya ce an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: badiru bil a'mali salihati فستكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم. Wannan hadisi Imam Muslim ya fidda shi, hadisi na 118. Imam Tirmizi ma ya ruwaito shi, Allah ya masa rahama. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku gaggauta aikata ayyuka na alheri, duk inda aikin alheri yake a gaggauta yinsa da wuri, ma'ana kada a yi jinkirin aikata aikin alheri. Shine ma'anar badiru bil a'mal. Badiru daidai ke da sari'u, ku gaggawa kafin abin da zai hana ku aikata alherin ya zo. Duk wanda ya samu dama ta aikata alheri a rayuwarsa ya yi ƙoƙari ya aikata. Wata rana kana ji kana gani, wallahi ba za ka iya aikata alherin ba. Ga manzo Allah yana faɗa a cikin hadisin, fasatakunu fitanun ka qita'il laylil muslim. Da sannu za a samu fitintinu za su bayyana a duniya, fitintunun da za su hana ka aikata aikin alheri kamar yankin dare mai duhu, shine ka qita'il laylil muslim. Da wannan daren ya zo wani ya biyo masa mai duhu, da wannan daren ya zo wani ya biyo masa mai duhu duhu. Manzo Allah ya ce a wannan lokaci yusbihu rajulu mu'minan, mutum zai wayi gari ayi asubahi da shi da safiya yana mai imani, wa yumsi kafiran, amma ya kai yamma yana kafiri ya ridda. Kaga fitina ta kai fitina da za ta raba ka da imaninka. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, mutum yana iya yin yammaci yana mai imani idan lokacin ya zo, amma wallahi kafin gari ya waye ya zama kafiri. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, mutum zai sayar da addininsa da wani abu arad, wani abun da bai kai ya kawo ba, mai kaucewa shine arad, hutam za'il, abun banza zaka ce, abun da baya da amfani. Mutum zai iya sayar da addininsa, a yi ciniki da shi tas, ya ba da addininsa ya karɓi halaka, ya ba da addininsa ya rungumi bala'i. Za a zo wannan lokaci. Muslim ya ruwaito shi.
Wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin riko da addini da gaggauta aikin alkhairi kafin mani'i ya zo ya mana aka, mai hanawa ya hana ka, kamar aiki ya zo ya awwaka ka, wani abin hanawa ya hana ka yin ibada ko ya hana ka alheri. In kuɗi ka samu, ɗauki ka yi amfani da su, yanzu ne suke naka, gobe da jibi ba naka ba ne, sai abin da Allah ya yi. Idan mulki ka samu, yi amfani da damar da ka samu, kai maza ka shuka alheri. Duk abin arziki da Allah ya baka, yi maza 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 ka yi amfani da shi. Badiru bil a'mali as-salihah. Annabi ya nuna mana za a samu fitina a ƙarshen zamani, za a samu fitintinu za su zo, tashin hankali gashi nan, ba sai an muku doguwar fassara ba. Satataba'ul fitanu akhiru zamani, fitintinu za su biyo bayan junansu a ƙarshen zamani, daga wancan sai wannan, daga wannan sai wancan. Kullaman qadat fitnatun aqabatha fitnatun ukhra. Duk lokacin da wata fitina ta ƙare, kuna tsammanin an gama fitina kaza, sai wata sabuwa ta biyo baya. Allah ya ba mu kariya daga sharrin wannan zamani. Ai kuna gani ko? Ai ba sai an muku misali ba. Fitintunu ga sunan dare da rana, a ta yi, a ta yi, ta zo ta yi ta cin wasu, ta yi ta halakar da dukiyar wasu, ta yi ta halakar da rayuwar wasu, ta yi ta taɓa mutuncin wasu. Ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi, sai an ji abin kamar ya ragu ko ya tafi, sai kuma ka ji wasu sun ɓullo su ma. Haka annabi ya faɗa. Duk wanda ya samu daman alheri to ya yi hazama, falhazmu kullal hazm, ya sa himma, ya ƙoƙari. Babban abin da yake kashe ɗan adam a taswif, sannu zan yi, gobe zan yi, jibi zan yi, bari dai yanzu ba zan yi ba, sai nan gaba zan yi, shi yake kashe mutum. An Abi Sirwa'ata bi kasri sin al-muhmala wa fathiha Uqbah bin al-Haris radiyallahu anhu qala صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة الأسرى، فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه، ففزع الناس من سرعته، فخرج عليهم فرأى أنهم قد عجبوا من سرعته، قال: ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت أن يحبسني فأمرت بقسمته. لا إله إلا الله. رواه البخاري. وفي رواية له: كنت خلفت في البيت تبرا من الصدقة فكرهت أن أبيته. التبر قطع ذهب أو فضة. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi, Allah ya masa rahama. Abi Sirwa Uqbah bin al-Haris sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar asar. Wata rana yayi sallama, yana idar da sallar la'asar yana sallama sai ya tashi yana mai sauri gaggawa, ya ta tsallaka mutane wanda ba ɗabi'arsa ba ne. Yana gama sallah, kuna ganewa, maimakon ya fita ta ƙofa ta gaba sai ta tsallaka mutane, idan na kafaɗin mutane yana tsallakawa yana wucewa, kuma da sauri da sauri kamar yana cikin wata matsuwa. Bai tsaya ko ina ba sai ɗaya daga cikin ɗakin wata daga cikin matansa, hujari ba'dhi nisa'ihi ko ba'dhi hujari nisa'ihi.
Mutane suka tsorata akan saurin da suka ga annabi yana yi, saurin yayi yawa, yana sauri yayi maza maza. Ashe da ya je gidan sai ya sake dawo. Ya kalli fuskokin sahabbai, fara'a annahum qad ajibu min sur'ati. Annabi ya ga cewa kai, mutanen nan sun yi mamakin saurin nasa yayi yawa, shi da kansa ya fahimta. Sai ce ku kwantar da hankali. Zakartu shay'an min tibrin indana. Wani yanki ne na zinari ko azurfa, shine tibir. Wani ɗan zinari ne ko wani ɗan azurfa ne na tilo a gidanmu, ban raba wa mutane shi ba. Fakarihtu an yahbisani, sai na ji tsoron kada wannan yankin zinari ko azurfa ya tsare ni, ya hana ni tunanin Allah, ya hana ni komawa ga Allah in fara tunanin duniya. Na ce kai, wannan ya dame ni, bari je sallame shi. Fa amartu bi qismatihi, shine ne umarni na ce a ji a raba mabukata. Bukhari ya rawaito shi. A wata riwaya ce kuntu khallaftu fil baiti tibran, na bar wani yanki ne na zinari ko azurfa a gida, na sadaka ne, kayan sadaka ne aka kawo, na rarraba wa mutane ya saura, na bashi a gida. Fakarihtu an ubayyitahu, sai na kyamaci in kwana da shi a gida na ban raba ba. Ya zan ɗauki kayan mutane da ya kamata a raba musu ban raba shi ba? Shine na je na maza maza kada magariba ta yi min ban raba wa mutane ba, tunda sallar la'asar da suka yi. Attibiru, Imam Nawawi ya ce qita'un ko qita'u zahabin aw fidda, wani yanki na zinari ko azurfa. Wannan hadisi yana nuna mana ashe idan liman ya idar da sallah ya tuno wani abu, ya halatta ya fita da sauri, musamman in ya ga abin da zai iya shagaltar da shi ya raba shi da Allah ne. Sannan kuma wannan yana nuna duk yanda aka yi annabi yana sallah ne ya tuno wannan. To ashe tunani wanda ba mai yawa ba baya lalata sallah. Zai iya yiwuwa ka ɗan tuno wani abu ko yaya. Sannan idan mutum yana da buƙata, akwai larura, ya halatta ya tsallaka kafaɗin mutane ya fita. Amma asali a idar da sallah yanzu haka a nan kurin mutum ya datsa tsakiyar masallaci yana tura kafaɗan wannan yana wuce ana tsallaka wannan yana wannan, bai halatta ba, haram ne. Ko kuma wani an cika ya ta tsallakawa yana danna kafaɗin mutane yana shigowa, shi ma haram ne. Shine takhatti riqaban nas, tsatsallake tsatsallaken wuyaye da kafaɗin mutane. Asali idan mutum ya zauna to ba a so a tafa kafaɗarsa ko a ture shi ko a disturbing ɗinsa, sai dai inda larura ko da buƙata. Wannan yana nuna idan mutum ya aikata wani abin da bai saba yi ba, ba mamaki dan an yi mamaki, tunda ai ba a saba gani ba. Sannan duk wanda ya ga mutanensa sun canja masa, sun ga wata alamar damuwa a gare shi, su ma sun damu, to ya musu bayani kamar yadda annabi ya musu bayani ya ce ga sababi. Sannan kuma duk abin da ka ga zai shagaltar da kai ya raba ka da Allah, to kai ƙoƙari ka rabu da shi. Irin wannan ta faru ga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani basarake ne ya bashi sadakar riga ko kyautar riga dan baya cin sadaka, dan girmama shi ya saka wannan rigar mai aiki, babbar riga. Shi sarkin ya bashi ya ce, ya Rasulullah, ga wannan, idan manyan baƙi sun zo ka saka ta ka rinka fuskantar baƙi. Annabi ya karɓa, Ya zo yana yin sallah, kawai sai aikin rigar ya ɗan ɗauki hankalinsa. Yana idar da sallah, yana idar da sallah, sai ya ce ina wane wane cewa ne, zo ka ɗauki rigar nan na baka ita. Babbar riga mai tsada haka da wani. Ya ce eh, ban gushe ba ne ina sallah tana ɗaukan hankalina, sai na ga dan me zan bar abin da zai zo ya dame ni a sallata. Ya rabu da rigar. Shi komi ya samu rabuwa yake da shi, in dai mutane suna buƙata. Haka yin abinci ne, kaga dai abin da ɗan adam yake so irin nama. Akan yanka nama a gidan annabi, amma sai ya tsaya yana tsaye, ba zai bari mata su tattare naman nan ba, zai ta cewa a yanka a kai gidan suwa ne, a kai yanka a kai gidan suwa ne, a yanka a kai gidan suwa ne. Ce ya ina wance kawar na na Khadija, sai a ce tana nan ba ta rasu ba, eh tana nan, to a ɗauka a kai mata. Aisha ta zo ta ce ya Rasulullahi, naman kan duk ka rabar da shi, ba abin da ya saura mana sai dan wannan kadai yanka ɗaya. Ya ce ayya Aisha, wancan za mu same shi a kiyama, wannan shi ne wanda za mu ci ya ƙare a duniya, wancan da muka bayar shi za mu samu a kiyama. Da shugabanninmu da jagororinmu an fassara musu haƙiƙanin rayuwar annabi, suka karanta, duk wanda ya hau shugabanci ya yadda zai rinka karanta shafi 2 shafi 3 a rayuwar annabi kawai, wallahi tallahi da shugabancinsa ya yi kyau ya yi daɗi. Wallahi da ba su tsananta mutane ba, wallahi da ba su kawo wa mutane abin da zai sa su shiga uku suna wayo Allah ba. Amma me illa da aka mana? Jahilci. Sai aka jarrabe mu shugabanninmu suna nisantar ilimin addini, sai wanda Allah ya zaba a cikinsu. Sai aka mai da karatun addini wani abu ne na ci baya, kuma ma sai mutum ya sanya kansa tsoro, baya iya referencing da wani abu na addini. Gashi shine shugaba, amma ba zai iya participating akan wani abu na addini ba, yana tsoro, ko da kuwa yana son Allah. Sai aka nesanta rayuwarsu da rayuwar annabi. Sai dai kaga mutum yana referencing da maganganun turawa, ai bature kaza ma kaza yayi, ai bature kaza ya ce kaza. Kai da kake da annabi Muhammadu, kuma ana bin yan bokon mu bashi su duba haƙiƙanin rayuwar manzon Allah ta mulki, su kwafe ta, su fassare ta da turanci, a zuba ta a duniya, a yaɗa ta, a mata kwalliya da ado, a rinka ba masu mulki suna karantawa. Ba za su yi mulki mai daɗi, kuma za a so su, kuma ba za a taɓa Allah wani rai da su ba. Duk wanda ya yi mulki yana koyi da annabi a cikin mulkinsa, za a ga shekarun ma da yake yi sun yi kaɗan. Duk wanda ko yake koyi da wasu ba annabi ba, to za a gaji da shi, za a gaji da shi. Annabi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin ƙai. Ya ce ba na so na kwana da wannan dinari ko azurfa a gidana, a dan me zan kwana da shi? Kawai ni zan raba shi kawai. Shi kam Allah ya hore masa kyauta, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Mu ɗauka, mu jarraba, mu kwatanta don mu rabauta. An Jabir radiyallahu anhu qala qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud ara'aita in qutiltu fa aina ana? Qala fil janna. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutil. Muttafaqun alayhi. Jabir bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, ya ce wani mutum ne ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi ranar yaƙin Uhud. Yace ya manzon Allah, yaya kake gani idan na mutu a yau? Ina ina in na mutu a yau? Kaji sahabbai malam, abin da ya dame su idan sun mutu suna ina. Kai kuma kana nan kana ta cin duniya, baka fiye damuwa da in ka mutu ina zaka je ba. Wallahi duk wanda ya mutu akwai inda zai tafi, in ma shakiran wa in ma kafura.
Fariqun fil jannati fariqun fis sa'ir. Ashabul maimanati wa ashabul mash'ama. Yan wuta da yan aljanna ne. Gida biyu ne, ba na uku. Ko kana aljanna ko kana wuta. Yan tozon la'arafin ma daga ƙarshe za a angiza su a shigar da su aljanna. Ina nake in aka kashe ni a wannan yaƙin? Ya ce fil janna. Kai tsaye annabi ya ce da shi kana cikin aljanna. Wallahi malam, akwai yan dabine ne a hannunsa, dabino ne yake ci, sai ya zubar da dabinon ya furmutsa ya shiga, ya ce yaƙi, ya ce yaƙi, sai ga wannan mutumin an dawo da shi, an sare shi, an kashe shi, ya zama gawa. Wannan shine almusara'atu, gaggawa wajen aikata aikin alkhairi da kuma nisantar hutu da neman zaman duniya kamanta da Allah. Ba laifi mutum ya tambayi abin da bai sani ba, don wannan bai sani ba shi in ya mutu ina za shi, to yana gindin maganin, ai dole ya tambaya. Kuma alhamdulillah wannan kaɗai ya isa an gaya masa shi dan aljanna ne kafin ya mutu. Wannan yana nuna mana sahabbai dai ba ya so. Shiddatu shauqi sahaba ila aljanna ko lil janna, tsananin shauƙin sahabbai zuwa gidan aljanna da tsabar kwaɗayinsu su shiga gidan aljanna. Dabino yake ci, ya jefar da dabinon. Kaga dabino yana ƙara su cinsa, ya afka ya je sai da aka kashe shi. Kuma suna da gudun duniya, suna neman su yi shahada ta hanyar Allah. Duniya ba komai bace a wajensu wallahi. Sahabbai ba, idan kana neman ka ga wanda bai ɗauki duniya wata aba ba, to ka je karanta tarihin sahabin annabi. Akwai wanda Allah ya tara musu dukiyar da wallahi ta fi kuɗin mutanen yanzu. Wallahi kafin ka iya riƙe lambobin kuɗin da suke da shi, wallahi bakinka sai ya daɗe yana lissafawa. Amma malam su ne a gaba, sahun gaba. Kuma kullum burinsu Allah, kuma Allah ya cika musu burinsu. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Duk wanda ya mutu yana mai shahada dan aljanna ne. Duk wanda ya mutu akan hanyar Allah dan aljanna ne, bai yi asarar mutuwa ba. Da haka kusan girman sahabbai, kusan mutuncinsu. Alal aƙalli ya ishi sahabi daraja kasancewarsa abokin annabi ne. Kar a baka aya, kar a baka hadisi, kawai a nuna maka a ce maka wannan sahabin abokin manzon Allah ne, tare da annabi suka yi rayuwa. Ya ishe ka falala gare shi, ka ce wannan mutumin mai daraja ne. Ya ishe sahabi falala, shi ya auri ‘yar annabi, su suka auri ‘ya'yan annabi, annabi ne ya auri ‘ya'yansu, sun yi inuwa ɗaya da annabi, sun yi tafiya ɗaya, sun ci abinci tare annabi, sun kwana tare, sun tashi tare. Ya ishi sahabbai falala, su ne hamalatu risala, humatu shari'a, masu dakon saƙon addinin musulunci, masu bawa shari'ar musulunci kariya. Ba wanda ya bawa addinin Allah kariya irin sahabban annabi. Ya ishe su falala, su suka yi ta yi, Allah ya saukar da Ƙur'ani. Su yi abu sai Allah ya saukar da Ƙur'ani, su yi laifi sai Allah ya saukar da Ƙur'ani, sai a gyara musu, sai su karɓi gyaran. Ba a taɓa samun wani ɗan adam da ya nuna yana son annabi irin sahabi ba, a taɓa yi ba. Kuma ba a taɓa samun wani ɗan adam da ya ba da rayuwarsa ga annabi irin sahabi ba. Su ne masu cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansarka babana da mamana ya manzan Allah. Zan ba da ubana a kashe dan ka rayuwa annabi, zan iya ba da mahaifiyata a kashe dan ka rayuwa manzan Allah. Shine ma'anar fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Sahabbai su ne suka ba da jikinsu annabi ya rayu. Talha ibn Ubaidullah lokacin da aka je yaƙi, ya ga ana ɓarin kibiyoyi wa annabi, ka san me sai ya juya bayan sa haka.
Kawai ya ba da gadon bayansa, in an ɓallo kibiya sai ya shanye. Da dai ta taɓa annabi gwanda ta taɓa ma ta daki gadon bayansa. Haka aka ta zare kibiyar nan, ana cirewa ana cirewa a gadon bayansa. Mus'ab ibn Umair, wannan yaro matashi ɗan gata mai son annabi, shi ma bodyguard ne na annabi a yaƙin Uhud. Aka kashe shi saboda bawa annabi kariya. Suka ce rayuwar manzon Allah ta fi tasu, wanda su su mutu annabi ya rayu. Kai kuma yau mafarki ake baka, mafarki, labarin mafarki, a kori sunnar annabi a ɗora ka akan mafarki kuma ka yadda. Ko kuma wani mutum da ka san shi, ka san tarihinsa, ka san inda ya rayu da ƙasar da ya rayu, kullum a kambama shi, a girmama shi, a bashi wani matsayi, da ƙarshe a zo a ce maka ai ya mafi annabi, kuma ka yadda. Abubuwa sun lalace. Baya su sahabbai ba a yi irinsu ba. Su ne fa radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, kuma Allah da kansa ya ce su ma sun yarda da shi. Akwai wani zance bayan wannan? Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullah, duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi to Allah bai zai taɓa yin fushi da shi ba. Ya ce Allah ya fi ƙarfin ya ce ya yarda da kai kuma wai daga baya ya zo ya fushi da kai. Ya ce kuma duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi to fa yana cikin aljanna, dan ba zai yiwu a ce wanda Allah ya yarda da shi kuma yana rana. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Nuhibbu man yuhibbuhum wa nukrimu man yukrimuhum wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum. Muna son masu son sahabbai, muna kin wanda suke kin sahabbai da waɗanda ba sa ambatan sahabbai da alkhairi. Sai su waye gari suna suka, suna batanci. Duk abin suka a duniya bai yi ba, sai ka nemo tarihin waɗancan mutanen ka soke su. Ga abubuwan suka a yanzu, ga waɗanda za ka zaga na in zagi kake so. Ka ƙi ka zagi na zamanin ka, sai dai ka zagi abokanan annabi. Kai ka ce aiko ka aka yi aka ce ka je ka zage su. Rashin albarka, rashin alheri kenan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال أن تصدق وأنت صحيح شهيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. الحلقوم مجرى النفس والمريء مجرى الطعام والشراب. Wani hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi da Imam Muslim. Abu Huraira shine sahabin hadisin. Ya ce mana wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulullah, wai ayyu sadaqati a'zamu ajra? Duk a cikin sadakoki, sadaka sadaka, wace sadaka ce tafi kowace girman lada? Kaji? Wace sadaka ce tafi kowace sadaka girman lada? A yanzu anan ba ana magana yawan sadakan ba, a'a, hanyar da aka yi aka cire sadakar. Zala ce an tasaddaqa, an tasaddaqa wa anta sahihun shahiha. Ka yi sadaka lafiyar ka kalau. Kaji? Ba wai sai ciwo ya kama ka kaga zaka mutu kai ta ba da sadaka ba. Ka sai to kaga ba za ka tashi ba ne. Akwai lada, amma ladan bai kai lokacin da lafiyar ka kalau kana jin ko doki ne za ku yi karo da shi ba. Ka ba da sadaka lokacin lafiyar ka kalau, tarwal tas shahih, kana tsananin rowa da kwaɗayin abin da kake so ka bayar. Kamar ya rowa? Yanzu nan watakila ina zaune a nan, ina da kuɗi na aljihu, In na je gida ma iyalina sai in duba ta yi bacci, eh, sai in rataye can gefe kusa da ni. Kaga wannan shahiha, kana rowar kar a taɓa maka kuɗinka, kana kwaɗayin ka ajiye kuɗinka. To kuɗin da ba ka so ka taɓa su, kuma a zo a yi maganar sadaka ka zari wani abu ka bayar, wannan sadakar ba ya ita. Takshal faqra, kana kuma jin tsoron talauci, su kadai kake da su, kana jin tsoron in ka cire ka bayar ina za ka samu wasu. To irin wannan sadakan da kana jin tsoron in ka bayar ina za ka samu wasu, sadaka ita ce ta fi kowace lada. Wata amalul ghina, kuma kana burin ka samu wadata, kana kan tarawa kana kuma cirewa ka bayar, kana kan tarawa kana cirewa ka bayar. To duk sadakar da ta cika wannan sharuɗa huɗu to baya ita. Kana cikin lafiya ƙalau, kana kuma jin tsoron talauci, kana son kuɗinka, kana son su, ba wai sun ma yawa ka rasa yadda za ka yi ba. Sannan kuma kana fatan Allah ya sa ka zama mawadaci, amma kuma wannan burin wadatar da kake bai hana kuma ka zari wani abu ka ɗauka ka bayar ba. Babu sadakar da ta kai wannan. Wala tumhil, annabin rahama ya ce kar ka yi jinkiri, kar ka yi jinkiri hatta idza balagatil hulqum, sai ranka ya zo maƙogwaro. Hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Mutum ya ƙi yayi abin alheri sai rai ya zo maƙogwaro ya saura firit ya fita ya zo baki, wai sai ya rinka cewa wai a ba wani kaza, wani ma a bashi kaza, ai wani ma dama ya kamata in bashi kaza. Annabi ya ce kar ka yi irin wannan sadaka. Kaga kayi expire, kaga ciwo ya karka, ko likita ya kaji yana kuskus yana cewa kai Alhaji ba sai dai haƙuri, ashe ka jiyo. Malam Allah kare mu, ko baka ji ba? Wallahi malam akwai idan ciwo ya kama ka ya cika ya ci jikinka, likita ya riga ya sani kawai kana jiran lokaci ne, zai nuna kai ce wallahi wannan ba zai miƙe ba, zai iya rantsuwa kuma zai kafara ba, saboda dukkan wani abu na bincike ya tabbatar masa abin da zai sa ka miƙe ka ci gaba da rayuwar ya ƙare. Amma ga ka kana numfashi. To ka samu ka aikata aikin alheri, kada wannan yanayin ya zo maka, ka zo ka ta ba da sadakar ma ba ta da wata kima a wajen Allah. Allah ya ce ya duk lokacin da kake da lafiya baka bayar ba sai yanzu. Shine ka bayar, anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'malu al-ghina wa la tumhil hatta idha balagat al-hulqum qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulanin kaza. Karka ya ku bayar. Na sha faɗa ina maimaitawa, wanda Allah ya masa rabo a cikin masu kuɗinmu, masu dukiyarmu, shine mai infaki. Waye mai infaki? Mai ciyarwa. Malam su dukiya, ita dukiya da ke gari ni'ima ce. Dukiya alheri ne, dukiya albarka ne, Allah ya ba mu ta halal. Amma ba ta da alheri, ba ta da albarka idan Allah ya hana ka kashe ta. Allah ya jarrabe ka malam, ka yi ta tara ta ba ka iya kashe ta. A gari a ce ga Alhaji akwai kuɗi, ga ai wani akwai kadarori, ga wani ga gidajen mai, ga motoci, ga na'am, yana ta tarawa. Amma abun mamaki da za ka tuntuɓi 'ya'yansa ba su cin moriyar dukiyar. Matarsa ba ta san daɗin dukiyar ba, shi tarawa kawai ya iya. Suna ya yi suna, akwai masu kuɗi da yawa sun yi suna suna da kuɗi, amma iyalansu ba sa jin daɗin kuɗinsu. Riga ta arziki fa mutum ya je ya cire kuɗi ya sayi riga, ka ji kai Alhaji ai ina, Alhaji ai sai dai a ba hankali, ina Alhaji kawai ka sayi wanda kowa yake saya ka lallaba kayanka. Kayi asara kuwa. Ai kyan dukiya an Allah ya baka ka daka ka more. Wallahi Wallahi tallahi malam, ka ci abinci mai kyau halal ne, ka sha abin sha mai kyau halal ne, ka tamfatsa gida na a zo a gani halal ne, cikin dare kuma ka tashi kai kiyamun laili ba. Mu ga wanda ya isa ya yi maka magana. Na gina gida, na yi duk abin da kuma da daddare ka tashi kana sallah, Litinin Alhamis kuma kana azumi. Wani talaka ne isa zo ya gaya ma bakar magana? Ka ce in duniyan ne muna gaba, a lahiran ma kuma baka fi ni ba. Haka ake so. Amma malam, mutum ya zo ya tara kuɗi, babu abun tausayi a cikin masu kuɗi shine wanda yake tara kuɗi, mijin matarsa ya zo ya gaje kuɗi. Ka san mijin matarsa kuwa? Baka san mijin matarsa ba. Ya tara, ya tara, ya tara, bai ci mai kyau ba, bai sha mai kyau ba, bai taimaki iyaye ba, bai taimaki yan uwa ba. Yana ta sayan kadarori, yana ta sayan gidaje, yana sayan filaye, yana ta kaza, yana ta kaza, yana tarawa. Kwatsam da yar matarsa guda ɗaya ko biyu, sai mai ɗauka ya zo ya ɗauke shi, mutuwa. Ita kuma mutuwa ba ruwanta da kuɗinka, ba ruwanta da lafiyarka, ba ruwanta da kawai ita lokaci ne in yayi kawai a zo a ɗauke ka. Hop, yanda ka san ɗauke wuta ba haka mutuwa take malam. Kaga yanzu wutar nan ta ɗauke, duhu za a gani pap ko? To wallahi haka mutum zai ji pap, sai ji kawai yayi jumping daga duniya ya dawo lahira. Na rantse da Allah ko Allah kare mu. A oke, Allah kare mu ko? To ya zan ce? Ni ban san ma me zan ce wallahi. Allah ya tsare ko ya to ya zan ce? Allah sa mu je a sa'a to. Wallahi wallahi mutumina. To ka zo ka faɗi ka mutu, a zo matarka ta ja kaya mai yawa. Matan nan malam wallahi ba za ta yi maka alfarma ta ce ba zan yi aure ba. Ina murna za a yi, za ta je ta sake sabon aurenta. Kana kabari ana dukanka, ta sake sabon aure kuma ta ci gadon ko ba abin da ba wanda ya isa hana ta. Akwai matar da mijinta ya mutu irin wannan, ya tara, ya tara gidaje, kadarori, amma abun mamaki malam, Allah ya jarrabi mutumin nan, motar hawa ta kirki ya kasa saya, amma fa yana da kuɗi. Ƙarya ne a ce bai da kuɗi, ko masu kuɗi sun san yana da kuɗi, amma fa Alhaji baya da motar hawa. Ce a'a, shi ya haƙura da ɗan babur ɗinsa, shi gani yake yi iya dabara. Kwatsam ya faɗi ya mutu. Aka zo aka sha kuka, aka sha kuka, ita ma matar ta yi kukanta na munafurci, ta yi ta kakkaɗa kai. Ƙawayenta suka zo sai suka ce suna son ganinta. Ka san mata da gulma. Aka shiga ɗaki aka ce wance ashe Alhaji Allah ya kace shi. Wallahi Alhaji lokaci ya yi. Wata ta tashi ta ce to ina miki murna. Ta ce kamar ya? Ta ce a kin san me nake nufi, ai ni da ke ba ɓoye ɓoye. Ta ce ka wance ke ke ba ni ki gani mu kashe. Sai ta bata biyar ta suka kasa kawai sai suka kashe. Wallahi suka tafa a gidan mijin. Mijin yana kwance ranar ko bai fi yan kwanaki a kabari ba, tafawa suka yi. Suka ce sai mun zo rabiya. Ya tafi kana shirme, yaushe za ka zo ka ta tara kuɗi wai wai baka cika more ba? Ka taimaki mutane. Wallahi wallahi duk mai kuɗin da yake taimako ya fi kowa jin daɗin kuɗinsa. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Qaruna kenan masu kuɗi. Ƙaruna, kana so ka ji yawan kuɗin ƙaruna? Ɗora hannunka a kunnenka haka, ka ga ka? Za ka ji wani gum. To ƙaran dukiyar ƙaruna kenan. Amma fa in ji iyayenmu da kakanni ba wai aya da hadisi ba.
To ai ba za ku gane ban ba ai muku haka ba. Wannan ƙarunan yana ina? Ya tafi. Daka duk wanda ya tara wallahi sai ya tafi ya bari. Ka nema gidan lahira da abin da Allah ya baka. Kuma ku gane wani abu guda malam, duk abin da ka ci a duniya shine rabanka. Duk wanda ka bari baka ci ba kuma to rabon wani ne. Ƙwarai, ba kana tarawa a banki ba ka ƙi kashe, wataƙila wasu kake tarawa. Wallahi ka sai riga ka ɗinka, ka hau abin hawa, ka gyara gida, ka yi aurar da yarka, ka yi taimaki mutane, iya rabonka kenan. Wannan daɗin da ka ji shine dai ka san. Duk dukiyar da ta kwana a banki baka kwanta da ita ba, baka cinye ta ba, to wannan fa ba lalle ba ne taka. Yasa manzo Allah ya ce a cikin ku wane ne dukiyar ya fi son dukiyar magadansa akan tasa? Suka ce ha, yaya za a yi mutum ya so dukiyar magadansa akan tasa? Ya ce yi. Ya ce wanda ka ci ita ce taka, wanda ka bari ka ƙi ka kashe kuma shine na magada. Allah ya jarrabe ka, ka fi son dukiyar banki, ka fi son kadarorinka, ka fi son kaza ɗinka akan wanda ka ci ka more. Ina gaya muku ne, ku matasa ne masu tasowa, akwai yiwuwar Allah zai muku nisan kwana insha Allah. Ƙasar nan za ta iya dawowa hannunku, kasuwancin ƙasar zai iya dawowa hannunku. Wallahi duk wanda yake so ya more wa duniya ya kama Allah a matakin farko, kuma duk abin da ka samu ka yi amfani da shi, abin da kake buƙata ka ci ka more ka shaƙata ka taimaki mutane. Abin da ya saura yara ku gada, amma kai baka ci ba, baka sha ba, baka taimaki iyayenka ba, baka taimaki abokananka ba, baka taimaki danginka ba. ‘Ya'yanka suna ta Allah Allah ka mutu. Ka wayi gari ‘ya'yanka suna so ka mutu saboda ka danne. Me amfanin dukiyar? Kuma yanzu kai dan Allah da riƙewa ake ba a bayarwa, kai ka samu. Ai so ake in an bayar ka sake, in an bayar ka sake. Haka abin yake. A baka sake, a baka sake, a baka ka sake. Akuya in ta ci ta ci sai aka yi mata duwawu sai ta rinka fitarwa, tana furzarwa, sai ta yi ƙiba, sai ta zubar da wani. Haka ake yi. Ka ci ko yanzu kai abinci, duk abincin da za ka yi sha'awa ka ci, ka ci, ka ci saboda haɗama, ka ci, ka ci duk tsiya. Iya wanda jikinka yake buƙata shi Allah zai riƙe, sauran duk sai an zubar da shi. To haka dukiya take. Duk inda za ka ci dukiya to iya wanda kake da buƙata ne za ka ci, sauran kuma dole ka bar shi. To yaya za ka zo abin da jikinka yake bukatan ka ƙi ka yi? Kana da wadata amma kana rayuwar talauci, ɗan bala'i. Wallahi ka shiga cikin rigar talakawa kuma alhali Allah ya rufa ma asiri. Akan me? Da wani dalili? Malam wallahi ku yi haƙuri, akwai waɗanda Allah ya musu wadata a cikinmu amma ba su more wadatar su. Ka ga mutum da wadata da arziki amma yana matse gidansa a cikin matsi. Ka lura? A takure, ga kwata a nan, ga ɗaki nan a matse, ga ɗakin uwar gida a haɗe da Alhaji ina dukiyarka, amma fa yana da filaye a Abuja, yana da su wani estate estate, yana da estate estate, yana ba da haya a wancan babban birnin, shi kuma yana kwance a matsatsen gida a garinsu. Yana da jiragen ruwa suna yawo, yana da jiragen sama, yana da kaza, amma ɗakin kwanansa a matse, ‘ya'yansa cikin matsi, iyalinsa cikin matsi, uwarsa cikin matsi, danginsa cikin matsi. Mai amfani wannan kuɗin? Kalle ni da kyau, in kai ma haka kake to da kai nake. Na yi wani bayani irin wani ce kai rabu da su, wanda ka je yana zaƙin bakin nan bai da kuɗin ne shi yasa. To mu kam kuɗi dai muna fatan Allah ya ba mu su mu kashe, ko ba haka ba ne? Daɗin kuɗi biyan buƙata. Wani ya ce kaga ba ni kaza, aka ce kaza ne, sai a ya ce miskini kai da talaka, ko nawa ne ba ni shi, ai ni kuɗi a wajena biyan buƙata, gashi ba ni kawai in je in biya buƙata, shikenan zan ce ya ƙare. Allah ya mana afuwa. Annabi ya ce kar ka ki bayarwa sai ka zo za ka mutu ka ce a bawa ne, a bawa ne. Wannan zargi ne. Sadakar da aka bayar ta in ana cikin wadata, ana cikin lafiya, ana kwaɗayin dukiyar, Ita ce sadakar da tafi kowace lada a wajen Allah. Kuma wannan sadakar ita ce take ƙara mutum kwalliya a rayuwarsa. Lallai ɗan adam mai bala'in son dukiya ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid. Yana da bala'in tsananin son alheri. To amma sai ka fifita son alherin lahira akan na duniya. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu wani gida da mutum zai zauna idan ya mutu sai gidan da tun a duniya ya yi ƙoƙarin gina shi. Ashe gidan lahira tun daga duniya ake miƙa jarin. Abinda ka saki shine zai je ya gina maka. Idan ka gina shi da alkhairi ka ji daɗi, idan kuma ka rushe gidanka ka yi asara. Za ka je a kiyama ka rasa inda za ka zauna, sai Allah ya ce akwai inda za mu ajiye ka, shine sai mu kai ka wuta. Wannan hadisi yana nuna mana mu gaggauta aikin alkhairi. An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha sayfan yawma Uhud faqala man ya'khudhu minni hadha, fabasatu aydiyahum, kullu insanin minhum yaqulu ana ana. Qala faman ya'khudhuhu bihaqqihi, fa ahjama alqawm. فقال أبو دجانة رضي الله عنه أنا آخذه بحقه، فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. اسم أبي دجانة سماك بن خرشة. قوله أحجم القوم أي توقفوا، وفلق به أي شق، هام المشركين أي رؤوسهم. وانا حديث إمام مسلم يروي شي حديث 2470. Anas ɗan Malik yake cewa wata ran manzon Allah a ranar yaƙin Uhud ya ɗauki takobi ya riƙe, ya ɗaga shi. Ya ce waye zai riƙe wannan takobin, wa zai karɓi wannan takobin daga hannuna da hakkinsa? Ga takobi, waye zai iya karɓansa da hakkinsa? Sai suka miƙe hannayensu. Man ya akhudhu, wa zai karɓa? Fa basatu aydiyahum, suka shimfiɗa hannayensu. Kullu insanin minhum yaqulu ana ana. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana cewa gani gani gani, ni zan karɓa, ni zan karɓa. Sai manzo Allah ce kai, fa man ya'khudhuhu bi haqqihi, waye ne zai karɓi takwabin nan amma ya bashi haƙƙinsa, ba ya karɓa ya riƙe ba fa, ya karɓe shi da haƙƙinsa, ya bashi haƙƙinsa. Haƙƙinsa shine ya fita jihadi da shi. Fa ahjama alqawm, ai duk malam sai suka yi tiris, shine ahjama, tawaqqafu, sai duk suka tsaya. Da annabi ya ce wa zai karɓe shi da haƙƙinsa, sai suka tsaya. Kawai sai wani sahabi sunansa Abu Dujana, shine Simak ibn Kharisha ko Kharasha, ya ce ya Rasulallah, ba ni zan karɓe shi da haƙƙinsa. Ka fahimci me ake nufi? Abu Dujana ya ce na gane, ba ni. Ya karɓa, yana karɓa ya kutsa, falaka shakka, sai ya kutsa cikin mushrikai masu faɗa da annabi, masu neman su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tunkare su malam kamar baya ganin komai, takwabin kawai yake wasa da shi, ya danna nan ya nan ya nan, ya ratsa cikinsu. Duk inda ya sauke takwabinsa sai dai kaga kai ya sauka, pap ya sauke, pap ya sauke, pap ya sauke. To shine akhadahu bi haqqi. Wannan yana nuna mana gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. Yace yaushe zai tsaya yi jinkiri, ga shahada ta zo masa, haka ya tafi. Wannan yana nuna mana jarintakar wannan sahabi mai suna Abu Dujana. Jarumi ne a cikin sahabbai kuma ɗan volunteer ne Abu Dujana. Amma wannan ɗin baya nuna sauran sahabbai kuma matsorata ne. A'a, suna jin tsoron kada su karɓi takobin ba su cika abin da annabi yake so ba. Suka ce da wanda su ɗan tsaya, shine fa ahjamul qawm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitarwa wajen aikin alkhairi a cikin da'awarsa. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa lallai mutum musulmi duk inda ya je ya dawo, babbar ribarsa shine ya mutu ya shiga aljanna. Kuma wannan shine tarbiyyar da sabon manzon Allah suka samu. An Zubair bin Adi qala ataina Anas ibn Malik fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj فقال اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم. رواه البخاري. زبير ابن عدي ya ce mun je wajen Anas ɗan Malik, muka kai masa kuka irin abin da muke gamuwa da shi daga Hajjaj ɗan Yusuf al-Sakafi. Hajjaj wani sarki ne azzalimi. Hajjaj ya cutar da mutane. Hajjaj ya zubar da jini. Hajjaj akwai ilimi. Hajjaj akwai shan giya. Hajjaj, wa ma adrakum ma Hajjaj. Hajjaj bin Yusuf al-Sakafi ya azabtar da mutane, hatta sahabbai ba su tsira ba a hannunsa. Shi yasa wannan ya kai ƙara wajen Anas, sun yi zamani da shi, ce Hajjaj yana mana azaba. Hajjaj ne lokacin da aka nada shi hawa kan mumbari, ya nuna mutane, ce duk wanda ya ce bai yarda da ni ba, ya ce kun ga wuyan kwaka, ya ce yanka ne kawai. Hudu ba farko da yi, ya ce duk wanda ya fito ijayayya da ni yanka shi zai. Hajjaj akwai lokacin da ya ta kashe mutane yana yanka su, jini ne yake yawo a kwararo. Jini ne za ka gani yana taɓa kwararo kamar ruwan kwata, jinin mutane ne. Sahabbai ma bai ƙyale su ba, shi kuma tabi'i ne. Mulki na kama karya malam. To shi ne ya ce mun kai kuka irin abin da muke gamuwa da shi a wajen Hajjaj na azaba. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Duk digo-digon da ka gani na Alkur'ani kuma Hajjaj ne ya yi shi. Ba'un, ta'un, shimun ɗin nan, ya'un. Da ƙur'anin sandunan ne kawai a rubutu, babu wannan ɗige-ɗigen. Ya ce a'a, daga baya za a zo ba iya ganewa ba. Duk shi ya ɗige-ɗige da wasula. Ya ka ga lada. Haka Allah yake lamarinsa. In ka ji barnar da ya yi sai ka yi shiru, in kuma ka ji alherin da ya yi sai ka yi shiru. Kuma abin mamaki, Hajjaji ne mutum na farko da ya fara sa malaman Ƙur'ani albashi. Ya ce ai malamin Ƙur'ani shi ya fi cancanta sa mai salari. Ya ce tab, a ta karantar da Ƙur'ani ba. Ga fito hat, ya yi ta yaƙi, ya yi ta buɗe garuruka, aka yi ta shigar da musulunci. Babu lokaci ne, wata rana mun samu dama za mu karanta muku tarihin Hajjaj. Zahabi da ya zo ya magana a kansa ya ce kai, ya ce wani mutum ne da ya yi ɓarna ɓarna kuma ya yi alherin sai ya dulmiya a cikin ɓarnarsa, ko ɓarnarsa ta dulmiya a cikin alherinsa. An kasa daidaita aikin alherinsa da sharrinsa. Ya za ka yi? Sai dai ka yi shiru. Duk wanda ya ambaci Hajjaj, in ka ce ɗan wuta ne, to kuma in ka zo kana lissafin yan aljanna kuma dole ka sa shi a sahun gaba. Hajjaj shine ya yi sallah fa wata ya musu limanci, ga Ƙur'ani kuma ya yi limanci ya yi sallah, sai da ya sha giya ya ƙoshi nak. Asubahi ne ma ya zuba musu raka huɗu huɗu. Kai ka yi kai magana, kai magana wanda ka ce ko kai mai tasbihi kai haka suka, kuma har sahabbai fa suna bin sa. Ya juyo haka da rawaninsa bayan ya buga sallama ya ce ya an yi ƙari ne, in ƙara muku ne? Suka ce ai ma zilla fi ziyadatin, ai tun dama muna cikin ƙari, daman ka zuma mana biyu. Ya ce to shi kenan ya isa haka. Suka ce ya isa haka, ya zamansa. Kuma haka aka tashi. Kai ka isa a gabansa ka ce bari ka sake sallah? Wallahi baka isa ba. Malam, In ana baka labarin wasu masu mulkin azzalumai, waɗancan mutanen za ka ce da sauƙi. Abba, ba kyau, ba kyau. Anas ya ce da shi, isbiru, ku yi haƙuri. Wannan sahabi ne yake faɗa, kuma mai yin zaluncin ba sahabi ba ne. Wannan yana nuna mana lallai musulmi duk lokacin da ya tarar da kansa akan wani mulki marar daɗi, me zai yi? Sai ya haƙuri. Isbiru, ku yi haƙuri. Fa innahu la ya'ti alaikum zamanun, babu zamanin da zai zo muku illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wallahi wannan na Hajjaj din ma da sauƙi, wallahi abin da zai biyo bayansa sai ya fi shi sharri. Jama'a, ku riƙe wannan hadisin, ku fahimce shi. Annabi ne ya ce muku babu zamanin da zai zo kuna kukan ana wahala, ana wahala, ana zalunta ku, wanda zai zo bayansa sai ya fi shi sharri. Ku yi haƙuri, ku cika da imani kawai, ko ku gyara alaƙar ku da Allah. Hatta talqaw rabbakum, ya ce kuma sami'tuhu min nabiyyikum. Wannan hadisin daga annabin ku na ji. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: badiru bil a'mali sab'an, hal tantaziruna illa faqran munsiya aw ghinan mutghiya aw maradan mufsida aw haraman mufnida aw mautan mujhiza aw ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntazar aw as-sa'a was-sa'atu fas-sa'atu adha wa amar. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abi Hurairah shi ya rawaito wannan hadisi, ya ce manzon Allah yana cewa ku gaggauta aikin alheri. Daman hadisin ko babin yana magana ne akan yawaita ko gaggauta ayyuka na me? Na alkhairi. Akwai abubuwa guda bakwai kafin su zo muku, ku yi maza ku yi aikin alheri. Me kuke jira? Faqran munsiya. Kuna da kuɗi ba za ku ba da kuɗi ba, kuna da kuɗi ba za ku yi aikin Allah ba, an ce ku taimaka wa addini ba za ku taimaka ba, ku taimake ku ba ku taimaki addinin ku ba, sai talauci ya zo muku. Nawa nawa ne suka samu wadata kuma suka talauci? Faqran munsiya. Menene faqran munsiya? Wai talauci da zai same ka saboda tsabar damuwar talauci ya gada maka da mantuwa, shine munsiya. Talauci in ya ci ka ya ci ka, sai ka kasa riƙe abubuwa. To wannan zai iya zuwa. Ka bayar tun kafin Allah ya jarrabe ka da mugun talauci. Aw ghinan mutghiya, ko kuma wataƙila ka samu wadata, wadatar da za ta sa kai ɗaga'i, ka wuce gona da iri, ka saba wa Allah, ka yi girman kai, ka halaka. Aw maradan mufsida, ko kuma ka ƙi ka bayar, Allah ya zo ya jarrabe ka da ciwo, ciwo wanda zai lalata maka gangan jikinka. Malam, shi Allah yana jarraban mutum idan yana da wadata da abubuwa da yawa akan abin da ya shafi ciwo. Ko dai ka yi amfani da dukiyarka ka daɗa gina lafiyarka, ka taimaki mutane, ko kuma Allah ya zo ya jarrabe ka da ciwo, ciwon nan shi zai cinye dukiyarka tas, kuma ba za ka warke ba, da ƙarshe kuma a naɗe ka a kai ka kabari a binne ka. Yanzu malam, ka san abin da Allah yake jarraba mutane? Ciwo ne Allah zai ɗora maka, ɗan ƙaramin ciwo, talaka yana iya murƙushe shi ya kwanta ya tashi kawai. Kai ko da ya safe ka da ka yi atishawa ƙwaya uku lafiyayyu da daddare, sai ka ce wa matarka, ina biza ta, ina fasfot ɗina? Me ya faru? Ya ji ya yi wata atishawa ne mai ƙarfi guda uku. Don haka yana ga kai akwai damuwa, kai ya bari wani ciwo, bari ya tafi ƙasar waje, saboda shi zuciyarsa ta gaya masa a ƙasar waje zai samu lafiya. Haka kurin akan ciwon da bai kai ya kawo ba, sai ka buga biza, ka je ka kaso wata miliyan 60, ka je ka dawo. Kana zuwa kuma gaban likitan ka a can sai ya baka paracetamol wanda akwai shi a gefen gidanka baka saya ba. Ka ƙi ka taimaki addinin Allah, ka ƙi ka taimaki uwarka da ta haife ka, ka ƙi ka taimaka mutane, sai Allah ya jarabe ka ɗan ƙaramin abu, sai ka tafi ka je ka kaso kuɗi a kansa ka dawo, kuma wannan ɗin ana yin maganinsa a garinka. Ko baka gane me nake faɗa ba ne? Sai ka ƙi ka sai wani abu a nan ƙasar, ka ce ni na ƙasar waje zan siya, mu sai ƙasar waje za mu siya. Sai ka je ƙasar waje, sai ka je a sayar maka wani kayan da ninkin ninkin kuɗin da ka siye shi. Sai ka zo wata ran kana zagayawa a kasuwar garinku ko ana wani talla, sai ga ashe akwai shi ma a wani shago a layin gidanku, Duka duka farashin sama bai wuce wanda Allah mai maganin mutane. Ka yi ka taimaki mutane, sai Allah ya jarabe ka da yaro mai ciwon sikila, mai cuta, mai shan kuɗi, mai kuma shan jini. Ka ta kashe mai kuɗi, ka ta kashe kuɗi, kai baka taimaki wani ba, to kuma sai Allah ya jarabe kuɗin su tafiya. Ko kuma Allah ya jarabe ka da mace mai laulayi. Hajiya, ba a jin daɗi ne? Wallahi Alhaji, Ingila zan tafi. Ka kashe mata. Tana dawa sai ce kai, bari ta je ta gwada asibitin Indiya. Tana dawa ce kai, ko dai Saudi, Germany za ta. Haka za ta yi ta yawo, kuma hajiya sai ta gama zirga-zirga ta dawo kuma ta mutu. Ya za ka yi? Kaga in Allah ya baka, kai amfani da damar da ka samu kai aikin alheri. Allah yana iya jarraban ka ya turo maka kashe kuɗinka ta yadda baka so. Ko Allah ya jarrabe ka da yaro ɓarawo ɓarawo ita maka sata, ko Allah ya jarrabe ka a cikin yaranka 'yan kasuwa su ta kifa ka. Har san in kuɗin yayi kuɗi za a yi ta kife ka. Wani sai ya kifa ka miliyan 1000 baka gane ba in ka yi ƙarfi. Yanzu wannan miliyan 1000 da masallacin Juma'a ka gina, guda nawa za ka gina? Da yawa. Amma ka ƙi ka yi, sai Allah ya kawo yadda wani zai cutar da kai. Abin da nake so na ce muku, shi Allah ba a masa wayo. Kawai kai aiki mai kyau. Ko haraman mufnida, Annabi ya ce, ko kuma tsufa, kana zaune ɗin baka mutu ba, a jarrabe ka da tsufa ya ƙarar da jikinka, shine mufnidan. Muqi'an fil fanadi, ya jefa ka cikin rashin lafiya, ka ƙi ka mutu kuma. Kana ji an tafi ɗaurin aure, wallahi ba za ka iya ba, sai a ce baba ka yi haƙuri ka tsufa. Kana ji an zo neman auren yarka budurwa, sai dai 'ya'yanka su je su bayar da ita. Yaro ya je ya tsaya gefen mai tukuba a yanka masa tsire da wajiya, ya ci ya daka, ya ji daɗi, ya gyatsa, ya zuba da madara. Kai kuma sai likita ya ce in ka ci nama za ka mutu. Sai ka ji ana Alaji kifi kifi, fish fish, shi za ka yi ta ci. Kuma kifin ma sai likita ya ce no, don't take it too much, just ka ci, ka ci kaɗan. Sai a sa maka ɗan kifi kaɗan, sai a tara maka uban ganye ka ba akuya. Wallahi kana ji kana gani ba da ka ga mutum malai na ta harzukan ganye, ce ai sai ka ji ana ai lafiyar kenan, ai lafiyar kenan, abin da bai da daɗi a baki, amma dole haka zaka ci shi. Dan Allah jama'a, ba haka ba ne? Duka in Allah ya jarabe mu ƙarshe, amma haka sai a ce shinkafa, sai a ce no no, cokali biyu ka saka ganye, kwanan sha guda. Subhanallahi alazim. Ganye, duk wanda ya san ganye a baka, wallahi ganye bai da daɗi. Ka shiga layin awaki, ya za ka yi? Saboda kana neman ka daɗe. Wani na zogale zogale, ya ce kai, zogale akwai amfani amma ba daɗi wallahi. Ka je ka kwaɓa ruwan zogale ka ji rashin daɗi, amma yaya za ka yi? A haka za ka je ka yi ta shuka shi a ƙarƙashin ɗakin ka wai saboda ba ka so ka mutu. Amma magana ta Allah, da zogale da wainar ƙwai, wanne fi daɗi? Wainar ƙwai. To amma dole ka haƙura ka ci zogale, kai ta hambuɗan saka, ka je kai ta kashi kamar raƙumi malam. Ya za ka yi? Duniya kenan, Allah mai maganin mutane. Haka abin yake. Wani zai kwanta malam lafiya lau a bakin titi ya kwana, sauro ya kwana yana cizonsa, da ya murtsake fuskarsa ya wanke fuskarsa zai tafi harkarsa, kuma wallahi za a je a gwada shi babu malaria. Kai kuma Allah zai jarabe ka, ko wurin taro ka je ko masallaci aka daɗe ba a tashi da wuri ba, sauro ƙwaya biyu in ya cije ka sai ka ji ana Alhaji malaria ka ta haura ba, wallahi ta zama chronic. Ka je ka ta kashe kuɗi. Kun ga, kun fahimci me nake nufi? Ka bi Allah kawai. Shi Allah ba a masa wayo, duk inda ya ga dama sai ya cafke ka. Allah ya sa mu cika da imani. Aw Dajjal, ko kuma au mautan mujhiza, ko mutuwa abinda ba a so kenan, mara daɗi. In an ce mujhizan, wato mumitan bi sur'a, ko mutuwa ta zo ta ɗauke ka da gaggawa pat ta tafi da kai, ba ruwanta da kuɗinka, ba ruwanta da shuhurarka, ba ruwanta da sarautarka. Ta ɗauki sarki, ta ɗauki mai mulki.
Ta ɗauki talaka, ta ɗauki mai kuɗi. Kana sama ta ɗauke ka, kana ƙasa ta ɗauke ka, kana zaune ta ɗauke ka, kana hira ta ɗauke ka. Ba abin da ya dame ta. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi wa yudau fihi mahjuran wa'ida ahata bihi shuhubul iqtirab. Mutuwa tana nan, awid Dajjal ko kuma dujal. In baka mutu ba ma aka barka ka daɗe a duniya, ba dai duniya kake so ka ci ba, to za ku haɗu da dujal. Fa sharru ghaibin yuntazar, shine mafi sharrin boyayyen abu da ake jiransa. Ka san me dujal? Bala'i kenan. Ka san me dujal? Masifa kenan. Ka san me dujal? Sharri kenan. Mafi sharrin boyayyen abu da ake jira. Zai zo da wutarsa da aljannarsa. Kamar yaya? Ba ka ji ana labarin wuta ba? Ba ka ji ana labarin aljanna ba? To shi dujal in ya zo zuwa a fili malam, reality za ka ga ga wuta ga aljanna, ka ga ni'ima, ka ga azaba. Ya ce ka bi ni in sa ka aljanna gata, ka saba mini in tsunduma ka a wuta. Dole ka zaɓi ɗaya. Annabi ya ce masu imani sai su zaɓi saba masa, sai ya ɗauke su ya tsunduma su a wutarsa. Suna ganin wuta, dujal ya ta tsunduma su. Ya ce amma fa in sun tsunduma sun shiga aljannar Allah ne. Idan kuma ka ce za ka bi shi, sai ya ɗauke ka ya sa ka aljanna. Ya ce in ka shiga aljannar dujal ka shiga wutar Allah. Mala akwai fitinar ta wuce wannan. Shi kuma dujal in ya zo mala, duk duniya ba inda ba zai je ba a kwana 40. Duk faɗin duniya sai ya je ko'ina banda Makka da Madina. Ita ma Makkan da Madina sai ya yi ta yunƙurin zai yunƙura ya shiga, sai tarar da Allah ya sa mala'iku da takuba da makamai. Allah zai ce ku kare min Makka da Madina, ka kuma shi shiga. Amma ka san wani jarabawa, duk rabon dujal da yake cikin Makka wallahi sai ya fito. Zai ce mun tafi kallo. Daga can ya tafi kenan. Haka duk rabon dujal a cikin Madina wallahi sai ya fito. Dan dama yana zuwa da kiɗa da waƙa da 'yan mata da iskancin duniya da komai, kayan ƙolewa. Da haka in ka ji abin, in kai nasa ne ji za ka ina ba zama, za ka tafi. Da ka je sai ya tafi da kai. Amma bai isa ya tsallako shiga Makka ya shiga Madina ba. Allah ya sanya 'yan gadi. To shi wannan dujal fitina ce malam, ƙalla mutum yake kuɓuta daga ita. Ya ce to in an barka ma ka daɗe a duniyar, ka ci duniyar ba dai ka daɗe ba, to akwai dujal yana zuwa. Kana da garantin za ka yi firi. Saboda sharrin dujal, annabin rahama ya ce mana kullum idan kun zo yin sallah ku rinka Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabin nari wa a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kullum sahabbai suka ce babu wata sallah ta farilla da annabi yayi bai nemi tsari daga shafan dujal ba. Shi yasa Imamu Shafi'i da wasu malamai a cikin mazhaba suka ce ai wannan addu'ar ta neman tsari daga dujal ai dole ce ma kullum sai an yi ta. Kai yanzu abin da aka ce ka yi ta da asuba, ka yi da azahar, ka yi da la'asar, ka yi da magariba, ka yi da isha'i, kai ta yi kullum. Kana tsammanin wannan karamar fitina ne? To bayan an gama wannan, aw sa'a was sa'atu adha wa amar, ko kuma ma in wannan bata yi ba ko ka tsallake wannan, to akwai tashin kiyama kuma. Ƙarshen kat kenan. In agogo ya buga ya buga ya buga ya buga, akwai ƙarshen da in yayi kat sai ya tsaya. To ƙarshen ɗan adam kenan malam, ƙarshen duniya kenan. Da haka ita as-sa'atu adaha ana nufin a'azamu. Kiyama ita tafi girma. Menene girma? A'azamu balayya, babban bala'i kenan tashin kiyama. Haka aka faɗa, ba ni na faɗa ba. Aya ce wasa'atu adaha wa amar. Wa amar ita tafi ɗaci, ga bala'i ga ɗaci. Kamar ya ɗaci, tafi duk wani azabar duniya bala'i ita tashin kiyama. To wai mutumin da yake jiran waɗannan abubuwan da baka isa ka tsallake wa ɗaya a cikinsu ba. Ya kamata ka zauna kana sakaci baka yi aikin alheri ba. Don haka duk wanda ya samu dama a cikinku ya yi ƙoƙari ya aikata alkhairi. Kai alheri. Idan dukiya ce da kai, kashe kai alheri. In lafiya ne, kai alheri. In dama ce, yi alheri. Idan ilimi Allah ya baka, taimaki mutane. Duk abin da ka samu na alheri, kai alheri. Wallahi mai yin alheri baya asara. Bari mu dakata a nan insha Allah. Hadisin ƙarshe kenan a cikin wannan babi, sauran hadisi ɗaya mun zo karatu na gaba sai mu karanta shi saboda yana da tsawo. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.